Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Ubaid Malik wallafar Mamuji. Da dare bayan sun gama cin abinci ba tare da Malik ba, saboda har lokacin bai dawo ba, kila ba su dai sani ba ne, suka koma ɗaki. Afiya ta fara wanka ta fito, kafin ita sai da ta yi salar isha'i kafin ta yi wankan. Tana fitowa ta sanya riga da wando na bacci, ta shafa body mix kawai. Ta fice zuwa ɗakin Afiya, tana sakin ɗaurin da ta yi wa gashinta don ta sha iska gurin bacci. Tana shiga ta taimaka wa Farha ta yi shirin bacci suka kwanta. Bayan ta rage musu hasken wuta suna game a iPad, sun daɗe suna yin game ɗin kafin bacci ya yi awon gaba da su. Ƙarfe 1 da mintuna 13 ya murɗa ƙofar ɗakin a hankali cikin nutsuwa ya shigo don duba Farhat ɗin, saboda tafiya zai yi gobe kuma ita ce babu lafiya. Kuma ita ce ba lafiyayya ba, shi yasa ya fi bada kulawa a kanta. Tunda ya buɗe ƙofar ya shigo ya san ita ma tana ɗakin saboda ya ji ƙamshin turaren da take sakawa. Ƙarasowa ya yi kan gadon ya tsaya a kansu tare da zaunawa a hankali a bakin gadon yana kallon fuskarta, kasancewar ita ce a baki-baki, Farhat tana ƙuryar gadon. iPad ɗin hannunta ya zame a hankali tare da ajiyewa a gefe, ya janyo bargo ya gyara musu lullubinsu har zuwa ƙirji. Fuskarta da ta juyo gefensa ya kalla zuwa wuyanta da ke bayyane, ya feso masa ƙamshinta, sai ɗumin numfashinta da ke sauka. Tsayawa ya yi, ya rintse idanuwansa ya buɗe a hankali suka yi ido biyu da ita, ƙamshinsa da ya cika hancinta ne ya farkar da ita, sai dai bata motsa ba, idanuwan nata kawai ta zuba masa. Kallonta yake yi, ta limshe ido ta sake buɗewa cikin yanayi na ɗaukar hankali saboda bacci baccin da bai sake ta ba. Hakan da ta yi ya sa shi haɗiye wani abu da ya sa makoshinsa yin sama ya dawo ƙasa. Tana gani sai hakan ya sa ta jin tsananin kunya. Baccinta na sakinta ga baki ɗaya, ta motsa a hankali za ta juya, ya ɗora hannunsa a cikin wuyanta tare da tallafo fuskarta dab da tasa, ta yi saurin limshe ido daga kallonsa. Numfashinta na sauyawa, ta matso da ƙirjinta, ya manni da nasa sosai. Take ya sake zuba mata idanuwansa yana kai ɗaya hannuwansa cikin rigarta ya shafi cikinta, wanda ya sa ta ɗauke wuta tare da ƙanƙame shi. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali, har lokacin fararen idanuwansa na zube a kanta, fuskar su na dab da ta juna, dan dogayen hancin su gugar juna suke yi. Numfashinsa ta sake shaƙa a hankali ta ɗan ƙara motsawa. Bakinsa suka zo dab da juna, har lokacin cikin idonta yake kallo. Idanuwansa na sake rurrusa kuzarin jikinta, ta sakar masa gabaki ɗaya jikin nata tana ƙara matse shi. Kallon bakinsa da ke dab da nata ta yi saboda lips ɗin sun kusan gugar juna, ta limshe ido tana tunanowa ɗakin Farhat ne, kuma Farhat ɗin tana tashin dare shan ruwa. Don haka za ta iya tashi kowane lokaci, don haka ne ta ɗago idanuwan da ta kalle shi, ta matso za ta buɗe baki ta yi magana, bakin su ya haɗe, sai jin Farhat ta yi tana kiran sunanta cikin bacci. Wani irin mummunan sanyi jikinta ya yi, ta kasa ɗagowa ta kalle shi, haka ma ta kasa fitowa daga cikin jikin nasa, tana ji ya zame ta tare da miƙewa ya fice ba tare da ya waiwayo ba. Ta bi bayansa da kallo, jikinta na sake mutuwa, don ba ma za ta iya tashi yanzu ta ɗauko wa Farhat ɗin ruwa ba, ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Tana ƙoƙarin tashi ta ji buɗe ƙofar ɗakin, tana ɗagowa yana ajiye mata ruwan roba guda biyu a gabanta. Ya juya ya fice, mamaki na shirin shiɗar da ita, ta kalli ruwan da sauri ta ɗago, ta sake kallon ƙofar da ya fice. Mamakinta na sake nunnunkuwa. Da sauri ta ɗauki ruwan ta ɗora a kan jikinta, sai ga wani siririn murmushi ya sauka akan innocent face ɗinta. Tana waiwayawa ta kalli Farhat wadda bata ma farka ba har lokacin, wato ɗazun motsawa ne kawai ta yi cikin bacci ta kira sunanta. Buɗe ruwan ta yi ta ɗan sha sannan ta rufe ta aje, har lokacin ɗan ɓoyayyen murmushinta yana kan fuskarta. Ta zame ta kwanta ta lullaɓa tare da rufe idanuwanta. Washe gari sai ƙarfe 9 ta fito tana yar miƙa saboda ta yi bacci mai nutsuwa da ƙarfi. Ta nufi ɗakin su ta shige kai tsaye. Ta nufi ban ɗaki sai da ta yi brush ta fito ta zo gurin Afiya suna gaisawa. Ta ce, "Afiya, yaushe zaki je siyayya? Akwai abubuwan da nake buƙata kuma ina son zuwa salon, yaushe za mu je?" Ta ce, "Ni ma ina son gyara kaina da ƙafafuna. Siyayya kuma zan yi mana online shopping. Akwai abin da nake so dole sai na je da kaina zan siya." Ta ce, "Me kike buƙata?" Afiya ta faɗa tana ƙoƙarin shiga wanka. Ta ce, "Kayan bacci na sun tsufa, ina buƙatar wasu, sannan kuma ina son na siya kayan makeup da turarurruka, ina so na sauya brand." Ta ce, "Okay, ni ma dai duk kusan buƙatar iri ɗaya ce. To why not mu je anjima?" Ta ce, "No, ko kuma dai gobe ba." Ta ce, "Alright, shikenan."
Afiya ta faɗa tana ƙarasa cire kayanta ta nufi banɗaki ta shiga. Bayan shigar ta banɗaki, wayarta ta yi ringin. Nuru da ke kusa ta ɗauki wayar za ta ɗaga, tana dubawa ta ga sunan mun ɓaro-ɓaro a kan wayar, ta ajiye ba tare da ta ɗaga ba. A ƙarshe ma miƙewa ta yi, ta fara gyara musu ɗakin, tana kallon Lailan na ta kiranta kusan sau bakwai kafin ta haƙura, zuciyarta na can tana ta farfasa. Wurgi Laila ta yi da wayar tana miƙewa tsaye daga zaunen da take cikin bedroom ɗinta na ƙaton gidanta da ke LA, wanda za ta bari saboda har da shi duk ta rasa. Ba ta son kowa ko duniya ta fara sanin halin da take ciki, shi yasa take son lallabawa ta koma wa Malik ba tare da ko shi ya san hakan ba. Saboda mutane shegu sun nuna mata wani abin sai da connection sannan zaka zama wani sananne. Da farko farkon fitowarta kowa son hulɗa aiki yake yi da ita saboda zamanta da saninta matar Malik Ubaid. Amma tunda aka fara sanin sun rabu, duka manya-manyan mutanen da take tare da su sun janye, sun nuna mata saboda Malik ne wani abin shi yasa, amma yanzu dole ta koma masa. Tunda da shi ne za ta ci gaba da amfana har ta yi sunan da matsayin da take so, amma gashi wannan shashashar 'yar tata da ba ta da wayo tana mata shirme, sai an san me take ciki. Gashi gidanta ma da ta saka a cikin dukiyar duka ya shige ciki. Ba za ta taɓa iya tambayar kowa kuɗi ba yanzu saboda ba girmanta ba ne, ba za ta taɓa bari kowa ya sani ba, ballantana raini ya shigo, tana matsayin matar Malik guda. Nuru kan bayan ta yi wanka sun yi breakfast tare da Malik, ba su ƙara sanin yana gida ko baya nan ba. Suna gamawa ta dawo falo ta zauna tana ɗan dudduba chat ɗin wayarta. Bayan ta gama waya da Abal ɗinsu akan har lokacin su Fadima ba su iso ba, da yake ta yi waya da Jekadi akan sun isa lafiya, sai ta faɗa masa sun isa suna Giza. Fadiman za ta dawo idan suka huta a Giza aka sallame ta. Da haka suka bar zancen Fadima suka ɗan hira tsakaninta da su, aka bata Maryam suka yi hira kafin ta kashe wayar ta shiga chat ɗin. Ƙarar ƙofar da ta ji ne ya sa ta ɗan ɗago ta kalli ƙofar kafin ta ci gaba da chat ɗinta. Mom Sara ce ta zo ta buɗe. Mr. Umar ne ya shigo. Mom Sara ta bashi hanya ya shigo, ya nufo gurin Nurin cikin girmamawa ya tsaya. Tare da ɗan tsayawa ya ce, "Daga ofis za mu yi tafiya ta kwana 2 da Malik zuwa Los Angeles." Dagowa ta ta kalle shi ba tare ta iya cewa komai ba, har sai da ya kuma maimaita mata kafin ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Idan ka je ka sanar da shi za mu je salon tare da Afiya." Kamar wani munafiki Mr. Umar ɗin ya ɓoye ɗan guntun murmushinsa, ya yi gyaran murya ya ce, "Duk inda za ki je an baki dama, amma banda zuwa asibiti." Kallon Mr. Umar ɗin ta yi, fuskar tana sauyawa ga tarin mamakin shine yake bata damar fita ko kuwa. Ganin hakan da yayi ne sai ta muryarsa ya ce, "Sako ne daga Malik, ranki ya daɗe." Shiru ta yi kafin ta gyaɗa kai ta ce, "Na gode, shikenan, Allah ya tsare." Juyawa ya fice, Mum Sara ta bi ta rufe ƙofar ta koma kicin gurin aikin da suke yi. Kasa chat ɗin ma ta yi, ta ajiye wayar ga baki ɗaya tare da miƙewa ta koma ɗaki ta kwanta. Baccin rana ta yi, sai bayan dawowar Farhat da daɗewa sannan ta farka, ta tashi ta yi walwala ta fara yin sallah tukunna, ta fito ta ci abinci kaɗan, ta dawo gurin Islamic class da ake zuwa ana yi wa Farhat ɗin kullum, za ta zauna su yi da ita. Sai dare da suka kwanta, Nuru ta samu ta yi bacci saboda 'yar damuwar da take ji haka nan kawai. Washe gari fes ta tashi ranta babu damuwar komai, suka yi dukkan abin da za su yi. Guraren ƙarfe 2 suka fice zuwa inda za su je, amma driver ne yake jan su. Gurin shopping ɗin kayan makeup da turaruka suka je, ta ɗauko wanda take so. Sai da suka je ɓangaren kayan bacci suka ɗaɗɗauki yadda suke so kamar yadda suka saba, mai guda uku suke ɗauka har da Farhat. Sai dai Nurin ta ƙara da wasu waɗanda ita ma da ƙyar ta iya daurewa ta ɗauke su a gaban Afiya ɗin, wadda ta kusa suman tsaye saboda mamaki da firgici, amma ta danne bata nuna wa Nurin ba saboda bata tabbatar da me za ta yi da irin waɗannan sexy kayan baccin ba waɗanda kwata-kwata ba sa saka su. Daga nan salon suka tsaya, a can suka daɗe sai yamma sannan suka dawo gida. Nuru na waya da Abal ɗinsu cewar shi ko nambar Fadima baya samu. Ta ce masa ya bari za ta kira Jekadi ta ji menene ya hana Fadiman komawa gida har yanzu. Suna shigowa gida, Farhat ta fara tarbansu da gudu, ta fada jikin Afiya tana ɗan bayyanar da tsoronta a fili ta ce, "Afiya, mum ta zo, tana ciki tun ɗazu da kuka fita." Nuru da ta jefa kafarta a falo ta tsaya cak, jin abin da Farhat ta faɗa, zuciyar tana dokawa na 'yan mintuna kafin ta ɗaga fuska tana kallon cikin falon da babu kowa, ta danne ta shigo.
Tare da nufar ɗakinsa kai tsaye. Tana shiga ta sauke ajiyar zuciya a hankali tare da fitar da numfashi. Ta nufi tebur ɗin da ke tsakiyar kujerun ɗakin su, ta ajiye shopping bags ɗin hannunta, ta zare ƙaramin gyalen da ke kanta, ta cire kayanta, ta ɗauki towel, ta nufi ban ɗaki ta yi wankanta tare da yin alwala. Ta fito ta shirya cikin riga da wando dogo marasa nauyi. Ta zo ta tayar da sallah. Har lokacin Afiya bata shigo ɗakin ba, sai da ta idar da sallah ta yi addu'o'inta, ta miƙe ta kwashi bags ɗin ta saka a cikin wardrobe, ta ɗauki hula ta saka a kanta, ta fice zuwa kicin neman abincin da za ta ci domin yunwa take ji. Ko da ta fito falo, Farhat na zaune ita kaɗai, tana ganin Nurin ta taso tana cewa, "Anti, yunwa nake ji." Da kulawa ta waiwayo ta kalle ta. Tare da kama hannunta suka nufi kicin, tana cewa, "Sweetie, ni ma yunwa nake ji, mu je mu ga me Fana ta dafa." Suna shiga ta dudduba ta ga tuni an gama jere komai a dining, ta ɗauko musu melon drink, suka dawo dining ɗin suka zauna. Ta fara zuba Farhat, kafin ta zuba suka fara ci, tana kallon yadda Farhat ɗin ke ci, alamar tana jin yunwa sosai. Ta zuba mata drink ɗin a cup ta miƙa mata tana cewa, "Sweetie, tunda kika dawo daga makaranta baki ci abinci ba ne?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi tana cewa, "Da na dawo Mom Sara za ta kawo min, sai ga mom shine ta ce wai ta ajiye komai ta je ta yi mata gyaran ɗakinta, daga nan kuma ban ci komai ba." Murmushi kawai Nuru ta saki tana cewa, "Shikenan, yanzu ki ci abincin, ba zan ƙara bari ki ji yunwa haka ba insha Allah, kin ji?" Suna cikin cin abincin wani sabon kamshi ya doso dining room ɗin, wanda ta tabbatar da cewa kila Laila ce ke zuwa. Don haka sai ta ɗauki ruwa ta sha. Dama ta gama, sai ta miƙe tana cewa Farhat, "Sweetie, na gama, kin ji? Idan kin gama ki same ni a falo mu yi kallon cartoon." Juyawa ta yi daidai shigowar Laila sanye da wata doguwar riga da ta bi jikinta, kanta ɗaure da band, tana zuba kamshi, hankalinta kwance. Ta shigo tana ganin Nurin, ta tsaya tana kallonta daga ƙasa zuwa sama, saboda Nurin riga da wando ne a jikinta da suka sake mai da ita yarinya ƙarama, saboda rigar kamar shimi take, sai wandon da ya wuce gwiwa sosai amma bai kai ƙasa ba. Fuskarta ta kalla ta ga yadda take wani maiƙon kyan fata da gyaran da take samu tare da nutsuwar da take ciki da take ƙara wa mutum kyan fata. Kallonta Nuru ta yi, fuskar ta babu wani sauyi a kai, ta ce, "Barka da zuwa." Kamar Laila ba za ta amsa ba. Sai dai ta dakata tare da juyowa ta kalli Nurin ta ce, "Kar ki sake zuwa dining cin abinci, daga ni sai 'ya'yana da mijina muke hawa dining a gidan nan. Idan a da kina hawa, yanzu na dawo. Ba na son tarkace da hayaniya, ki tsaya inda ba zan ganki ba kafin Malik ɗin ya dawo ki san matsayinki." Tana gama faɗar haka ta wuce ta nufi dining ɗin tana cewa Farhat ta tashi ta je ta kira mata Fana ta zo ta yi serving ɗinta. Aje spoon Farhat ta yi ta sauka daga kan dining ɗin ta nufi ɗakin Mom Sara ta faɗa mata, saboda tunda take bata taɓa bi ta hanyar kicin ta je ɓangaren masu aiki ba. Daga gurin Mom Sara suɗaɗawa ta yi ta koma ɗakin ta, bata koma dining ɗin ba. Nuru kuwa tunda Laila ta gama maganganun nan nata ta juya ta fice, bata ce da ita ƙala ba. Ta nufi falo ta yi zamanta tana kallo, tana gani Farhat ta zo ta wuce ɗakin ta, bata yi yunƙurin binta ba saboda gudun kada mom ɗinsu ta ce wani abun, sai kawai ta ci gaba da kallonta. Tana kallon Afiya ta fito ta nufi dining ɗin, fuskar ta babu wata walwala, da alama ita ma mum ɗin bata yi mata ta daɗi ba. Tana nan zaune Laila ta gama ta fito ta wuce sama ba tare ta lura da Nurin a falo ba. Da kila ta yi magana da ita. Sai guraren ƙarfe 10 ta miƙe ta nufi ɗakin su ta yi dukkan abin da za ta yi. Ta zo gefen Afiya ta kwanta tare da rage hasken ɗakin. Tana jin motsin Afiya ɗin wanda da alama bata yi bacci ba, kawai dai tana kwance. Bata jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai bayan asuba har gari ya fara yin haske. Ta tashi tana miƙa a hankali ta wuce ban ɗaki ta yau brush da alwala ta fito ta tada sallah. Bayan ta idar ta miƙe ta nufi ɗakin Farhat ta da ita ta yi sallah kafin ta fara yi mata shirin makaranta. Suka gama ta fito ta nufi kicin ta haɗa mata breakfast ɗinta suka ci tare kafin aka tafi kai Farhat ɗin makaranta. Ita kuma ta yi komawar ta ɗaki ta kwanta ta shige bargo ta ɗaura sabon bacci cikin kwanciyar hankali. Har rana ta yi Fana na aikin abincin safe, aikin ya ƙi ƙarewa saboda kalolin abincin da Laila ta saka ta a daddafa ɗin wanda ta saba idan za ta ci abinci ta fi son a yi su kaloli daban-daban saboda ta ci wanda ta ga tana ra'ayinsa. Su kuma yanzu sun saba aikin abincin gidan akan ka'ida ake yin sa. Tunda Nuru ta fara aiki a kicin ɗin, gashi tun bayan tafiyar Malik Nuru ta cire hannunta a aikin abincin, iyakacin ta ci ne kawai idan an yi kamar kowa. Ko da ta farka ta buɗe idanuwanta ta ga Afiya zaune a ɗakin tana shan koko crispy da madara. Da mamaki take kallonta ta tashi zaune ta ce, "Afiya, yanzu da rana kike shan crispy? Na gama ba kya shan sa bai dame ki ba." Kallon Nuru Afiyan ta yi tana kai spoon bakinta ta ce, "Yunwa nake ji ne sosai, ko da na tashi kamar na ci babu.
Saboda jiya da daddare ban wani ci abinci ba. Juice kawai na sha. Bayan haka ma a ce har yanzu a gidan nan ba a gama breakfast ba, sai ka ce wasu celebrities da ke cin abinci a lokacin da suka zaɓar wa kansu. Ni kam wallahi ba zan iya jira ba. Murmushi Nuru tai tana cewa, to ko dai Fana ba ta da lafiya ne, shi yasa aikin ya kai ta har ƙarfe 11? Sanin dalilin hakan yasa Afiya bata ce komai ba, ta ci gaba da shan abin da ke gabanta tana cewa, idan na gama ma asibiti zan je, nan da kwana 4 za mu fara zuwa session training ɗinmu, yaushe ne naku? Tana saukowa daga gado ta nufi mirror take cewa, namu sai next week insha Allah, nan da kusan kwana 10 kenan, amma ni ma maybe kwanakin nan na fara leƙawa court ɗin. Banɗaki ta nufa ta shige tana cewa, idan kin fita zan miki text ɗin sunan wani littafi, ki zo min da shi idan zaki dawo, kin ji? Wanka ta yi tana fitowa ɗaure da towel, ta goge kanta da ruwan da ya ɗan jike. Ta ga alamar Afiya ɗin ta fita, ta nufi madubi kenan za ta zauna, aka shigo ɗakin, bata waiwayo ba. Ta cikin madubi ta ga Laila, war ta kusa haɗiyar zuciya ganin Nurin a haka saboda fatarta da ke wani irin ɗaukar ido saboda zamanta fresh. Ta kanne tare da yamutsa fuska ta kalli cikin ɗakin ta ga Afiya bata nan. Ta maido da kallonta kan Nuru wacce ke abin da ke gabanta ta ce, kar ki ce min a nan ɗakin kuke zama tare da Afiya. Waiwayowa Nuru ta yi ta kalle ta, sai ta ce mata barka da shigowa. Ta yi skipping wancan tambayar tana ƙoƙarin ɗauko kaya ta saka a jikinta. Sake kallon ta Laila ta yi tana cewa, wani irin toshewar kai ne zai sa ki zauna a ɗakin Afiya bayan ɗakunan da ke cikin gidan nan gasu can kusa da Nasara, amma kin zo nan kin wani zauna? Ta yaya mutum biyu za su zauna a ɗaki ɗaya a matse, wani na shakan numfashin wani? Wannan wace irin masifa ce? A wannan karan tsayawa Nuru ta yi tana kallonta saboda ta samu fahimtar me mom ɗin su Afiyan ke nufi, dan dai ita abin ya fara gundurarta, matar ta cika tsarfa da yawa. Fara hasala da kallon da Nuru ke mata ta yi kamar wata wawiya. Laila ta ce, ba kallo na haka idan ina magana, domin ni ba sa'ar ki bace, matar ubangidanki ce ke magana. Hakan da ta faɗa ya sa Nuru kallonta ga baki ɗaya, sai dai har lokacin bata ce komai ba. Kafin ta juya ta ɗauki kayanta ta fara sanyawa. Laila kam ta fara harzuka saboda ganin kamar Nurin ta maida ita mahaukaciya. Sai ta ɗauki tawel ɗin Afiya ta riƙo hannun Nurin da shi, ta jawo ta ta fito da ita ɗakin. Ta saka wa ɗakin key, ta zare ta kalli Nurin tana ɗan yamutsa fuska ta ce, next time idan ina magana sai ki saurare ni da kyau. Ki je ɗakunan da ke kusa da Nasara ki ɗauki ɗaya, ba na son tarkacenki ko gwamutsuwa tare da yarana, ciwo zai iya shigar su. Wucewa ta yi ta bar Nura a tsaye daga ita sai towel, ta yi shiru ba tare ta ce komai ba har lokacin, sai kawai ta juya ta nufi ɗakin Farhat ta shige. Allah ya sa tana da wasu kaya a cikin ɗakin, sai ta sanya. Duk da cewa na shan iska ne, sai kawai ta fito ta je kicin ta ɗauko drink da biskit ta dawo ɗaki, ta ci ta yi sallah, ta haye gadon ɗakin tana juya wayarta, tana son kiran Jekadi amma sai ta fasa ta ajiye wayar. Sai yamma Afiya ta dawo, ta tarar da dokar mom ɗinta, ta girgiza sosai, ta kalli mom ɗin za ta yi magana, mom ɗin ta yi mata wani kallo, tana nuna mata ƙofa saboda ba ta son dogon zance ballantana hayaniya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Duk wuya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake